Charlene Amoda kan tashi daga bacci da misalin ƙarfe 4 na asuba domin yin atisayen da take yi a kulle yaumin. Matar da ita ce tafi kowa shahara a fagen kareti a Zimbabwe, kuma tana ƙoƙari don ci gaba da zama kan wannan matsayi.
Martial arts is my life.
Kareti shine rayuwata, shine abin da ke raina da zarar na tashi daga barci. Don haka dole ne na yi atisaye. Idan babu kareti, zan iya cewa babu Charlene.
Without martial arts, there's no Charlene.
Charlene da yana zaune ne a garin Mufakose da ke kusa da Harare, babban birnin Zimbabwe. Ya shekaru 27 da haihuwa, tana da 'ya'ya biyu da mijinta Michael, wanda yake taimaka mata wajen yin wannan harka tata.
Feel great now was
Ina cikin farin ciki don yanzu tana samun wani abu. Ina ga tana samun nasara, shi yasa ma nake tallafa mata. Abubuwa kan kasance da wuya duba da yadda yanayin rayuwa take a Zimbabwe.
It's difficult these days.
Michael dai yana sana'a ce ta sayar da motoci, yayin da matarsa ke kula da gida da kuma yaransu.
I have to do all this.
Dole ne na yi wannan aikin ni kaɗai, wanda nake ɗaukar horo tare da su na da mata, don haka za su iya yin horo daga safe zuwa dare, domin ana yi musu girki a kuma gyara gidansu. Amma ni dole ne in ɗau horo kana in yi girki da aikin gida.
Charlene da yakan bawa yara horo sau uku a kowane mako a wata makaranta kusa da ita. Gare ta abu ne mai kyau a sauya tunanin da ake da shi cewar wasan kareti na maza ne kawai.
Akwai ƙalubale idan mace na ba da horo, amma kuma muna ƙoƙari duk da haka ba tare da la'akari da jinsi ba. Hakan ma na ba da ƙwarin gwiwa ga mata kan cewar su ma za su iya yin abin da maza ke yi.
Which the guys can do.
Yanzu haka dai Charlene na kan hanyar ta ta zuwa Afirka ta Kudu domin tana cikin wata tawaga da za ta wakilci ƙasarta a wata gasa da za a yi. Sai dai za ta iya tafiya ne kwana guda kafin gasar saboda ƙarancin kuɗi. Charlene dai ta shafe tsawon dare tana wannan tafiya domin kaiwa ga inda za a yi gasar.
We have more passion. We love the sport, right?
Yeah, and
And we are very prepared about the tournament, well equipped, no doubt.
Wannan mutumin mai suna Samson Moripo shine ke jagorantar ƙungiyar Zimbabwe. Mutumin shine na farko a Afirka da ya lashe kambun gasar kareti ta duniya. Yana da cikin mutanen da Charlene ke koyi da su. Wannan ne dai karon farko da Charlene ta fara gasa a wajen ƙasarta, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta samu nasara, batun da ya faranta wa 'yan ƙungiyar ta rai sosai.
A yanzu na taka babban matsayi, ina son zuwa gasar cin kofin duniya in kuma yawo ƙasashe da zarar hakan ta samu.
Every chance I get.
Rashin kuɗi ne kawai zai dakushe mafarkinmu na shahara a duniya. Wasan wata dama ce da Charlene da sauran matan Zimbabwe za su yi amfani da ita don yin suna.